Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kwanciyar hankali da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin mutane da al'umma ni'ima ce babba daga ni'imomin Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan ni'imar addinin Musulunci, tana daga cikin ni'imomi waɗanda suke manya. Babba ita ce wato ni'imar zaman lafiya. Da firgici da razani da tsoro yana daga cikin bala'i da jarraba da Allah Maɗaukakin Sarki yake saukarwa ga bayansa. Domin rashin kwanciyar hankali da razani da firgici masiba ce wacce Allah Maɗaukakin Sarki yake turawa ma kafirai idan za a yaƙe su, kafin a yaƙe su. Domin yana daga cikin khususiyya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya duk lokacin da zai kai wani yaƙi wani gari, kafin ya je garin da wata ɗaya, waɗannan mutanen za su shiga cikin razani da firgici da kuma tsoro. Saboda tsoro da firgici da razani baya barin ɗan adam ya yi komai. Duk inda babu zaman lafiya, talauci yi yawa. Duk inda babu zaman lafiya, kafirci zai yawa. Duk inda babu zaman lafiya, laifuka za su yawa. Dukkan wata masiba idan kana neman ta, kaje ka sami inda babu zaman lafiya, za ka same ta a nan wajen. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so mu gane wannan ni'imar. Sai manzon Allah yake faɗa mana a cikin wani hadisi, yake cewa: "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, faka annama hizat lahu dunya bi hadafiriha." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya wayi gari a cikin gidansa da iyalinsa da al'ummarsa yana kwance, hankalinsa a kwance, yana cikin zaman lafiya, sannan kuma mu'afan fi jasadihi, ya wayi gari ba a ce bai da lafiya ba ko wani abu ya same shi, a'a, lafiyarsa kalau, sannan inda hukutu yomihi, yana da abincin wannan ranar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa fa ka annama hizat lahu dunya bi hadafiriya, kai ka ce dukkan duniya aka hada ko aka bashi. Ya wayi gari lafiya, baya daga cikin inda ake yake ba da tsoro, sannan lafiyarsa kalau, yana da abincin da zai ci ko da na wannan ranar ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to kamar an tattara masa duk ni'imomin duniya ne an bashi. Sadaka ƴan uwa, wannan abin wato zaman lafiya ba wani ƙaramin abu ba ne. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka shi, ka same shi, to sai ka ririta shi, ka kula da shi, ka ringa girmama wannan ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki, ka ringa addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya dawwamar da ita. Shi yasa yana daga cikin addu'an magabatanmu: Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Duk inda aka je ayi wannan addu'ar, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, saboda a kula da wannan abin a ririta shi. ‘Yan uwa, mu duba gefunanmu tun daga kan Sakkwato, Kebbi, Zamfara, Katsina, ka duba ka gani yau idan an ce da kai tashi ka tafi waje kaza, kana da wani abu, ba ka tashi ka tafi hankalin ka kwance, kana ɗarɗar. In za ka tafi daga gida ana waiwai, can inda za ka je suna ta yaya ka iso, in ka taho haka, saboda tsoron da suke ciki da firgicin da suke ciki. Ba fa nisa ne ba mu da su ba, duk tafiyar wani wajen awa ɗaya sai ta kai ka inda irin waɗannan abubuwan suke faruwa. Yan uwa, kan mu manta da irin waɗannan mutanen, mu sa su a cikin addu'o'inmu a watan Ramadan, sannan mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mu kuma da Allah bai kama mana wannan musibar ba, sannan kuma mu addu'a Allah ka tsare mana su, kuma Allah ka yaye musu. Abin da ya sa na yi wannan maganar, na dakatar da wannan abin da nake yi, na muka fara na taɓa wannan jiya, ina kallon labarai sai na ga Sudan, cikin babban birnin Sudan, a cikin gari ana yawo da in kana neman gari mai aminci kamar shekara 10 ko 20 da suka shige, ka samu wannan garin Khartoum. Wallahi mutane ba sa rufe gidajensu.
Mutum zai fito ya rufe gidansa, ya ɗau makulli ya ajiye a jikin ƙofar gidan akan katangarsa, ya tafiyarsa. Kuma katangarsu ko haka kai zaka hango ta, amma a inda ƙofarsa take a nan zai sa. Baya tunanin za a zuwa a shiga ko a yi wani abu. Dr. Ali Jibiya, Allah ƙara masa lafiya, yake faɗa min, ya ce da na zo garin nan, ya ce abin da na fara gani, wai za a yi albashi, an taro kuɗi him, an ɗora su akan jaki, an kora jaki, mutum ɗaya na bin sa yana tafiya da su. Na ce wannan fa? Aka ce ai wai ministry kaza ce za ta yi albashi ne ake zuba aka tafi aje aka yi. Ya ce a haka suke? Ya ce to ba su da ba su ba irin mu ba ne. A wancan lokacin mun je mun sami ta babu wani abu, ba su san duk wani tashin hankali, sai dai ka ji ana yi a wani wajen, amma su ba su san shi ba kwata-kwata. Amma sai ga jiya ba wai bindiga kawai ba, a'a, har da manya-manyan jirage. Wata yarinya da muka tambaye ta ya ta ce ai hadari ya taso a gari, sai kuma ƙararraki kawai muke ji, bam ne aka je aka jefa. Saboda haka wannan abin da ya tashi, ƙarar da take ji tana jin ma kamar cida ce daga sama, duk gari ya riga ya rufe, ta ga duhu, tana tunanin cewa abin nan hadari ne. Yawa ku duba irin wannan tashin hankali. Mutum lokaci ɗaya kawai bai san wani tashin hankali, bai san komai ba, ya zama wani iri daban. Tashin hankali ya same shi ne bai san ma inda zai siffanta shi. Yan uwa, mu kula da waɗannan abubuwan namu na zaman lafiyar nan da Allah, lafiyar nan da Allah ya ba mu. Mu ta'adda mu gode wa Allah madaukakin sarki. Mu ta'adda mu gode wa Allah madaukakin sarki da Allah madaukakin sarki ya sa muna da zaman lafiya. Waɗanda suke da ita su kuma mu ta musu addu'a, Allah madaukakin sarki ya yaye musu. Allah mun roƙe ka dan isar ka, dan buwaye ka, dan tsarkin mulkin ka. Allah, duk inda ake wata fitina a ƙasar musulmi, Allah ka yaye musu. Allah, duk inda ake wata fitina da rashin zaman lafiya a ƙasar musulmi, Allah ka yaye musu. Allah madaukakin sarki, ka kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasashen mu. Allah ka kawo kwanciyar hankali da ƙasar lafiya, zaman lafiya a ƙasashen mu. Allah, duk jihohin nan namu na arewacin Najeriya ma da Najeriya gaba ɗaya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah, su ma wannan ƙasa ta Sudan da suke cikin wannan tashin hankali, Allah ka yaye musu. Allah ka yaye musu. Allah ka yaye musu. Allah ka dawo musu da zaman lafiyansu. Allah ka za musu da zaman lafiyansu. Ƴan uwanmu da suke can, ɗalibai da duk ma waɗanda suke da ƴan ƙasar da waɗanda ba ƙasar ba, Allah Maɗaukakin sarki, mun baka ajiyarsu. Allah, mun sa amanarsu a hannunka. Allah ka kula da su. Allah ka tsare su. Allah ka tsare su. Allah ka tsare su. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa sallim alaihi wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.